Rahmatullah. Da zo nake kallon bidiyon wannan baiwar Allah da ake tuhuma da ta cakawa mijinta wuƙa sakamakon rigima da suka yi akan kuɗin cefane ko wani abu makamancin haka. Wato a daidai wannan gabar, yan uwa, akwai buƙatar mu gaya wa kanmu gaskiya, maza da mata, domin mun sauka daga kan layi, shi yasa al'amuran mu suke ta ƙara lalacewa. Alherin Allah ya kai ga mazajen da suke riƙe amanan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya danka a hannunsu, suka mai da gidajen aure suka zama aljannan duniya ga matayensu. Haka zalika alherin Allah ya kai ga matayen da suke bin mazajensu, suke musu biyayya, suka mai da gidajen aurensu suka zama aljannan duniya ga mazajensu. Amma akwai mazajen da wallahi azim idan ka ga irin mu'amalan da suke mu'amaltan matansu, abin kare ma ba zai tauna ba. Wato idan ka saurari jawabin wannan baiwar Allah, shi dai wannan bawan Allah, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, ita kuma Allah ya bata mafita. Amma idan ka saurari jawabanta, ka sa kanka a matsayin uba ko yaya ko wani wanda yake mai jibintan al'amuranta, wato za ka yi feeling pain ɗin yadda take magana, irin abubuwan da yake going through. Kuma irin wayannan abubuwan ba sun ɓuya ba ne a society mu. Abusing marriage ɗin nan, da yawa daga cikin maza sun fada cikin wannan halakan, domin halaka ce. Domin kai tunanin wai zaka zalunci mace, kai tunanin za ku wanye da Allah lafiya. Wallahi ba za ku wanye da Allah lafiya ba, domin ibada ce. Allah Ta'ala ya shar'anta mana auren nan. Allah Ta'ala ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama ya yi mana wannan ibadan practically. Wala Allah kai mata ka ɗaya ce ko biyu ko uku ko huɗu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya zauna da mata guda tara a lokaci guda. A cikinsu kaf babu wanda ta taɓa koka mummunan mu'amala ko wata rashin kyautatawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata. Kowace an bata haƙƙinta. Amma ka auri mace, ka ƙuntata mata, ka hana ta haƙƙin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora a kanka, kai tunanin kuma za ku wanye da Allah da lafiya. Wallahi ba za ku wanye da Allah lafiya ba. Kuma a daidai wannan gaban nake jan hankali zuwa ga iyaye. Wato iyaye akwai buƙatar su buɗe ƙofa wa 'ya'yansu. Idan yarinya ta zo muku da magana tsakaninta da mijinta, idan wato abin da za ku haƙurtar da ita ne, ku haƙurtar da ita, ku mai da ita gidan mijinta. Ku nuna mata cewa idan abu za su iya tattaunawa tsakaninta da mijinta, wato su daidaita tsakaninsu, ba sai ta zo zuwa gare ku ba. In abin ya ci tura ne, ba za su iya sasantawa tsakaninsu ba, to sai ta zo zuwa gare ku. Amma da yawa daga cikin iyaye, yarinya za ta zo, za ta kawo muku baita abin mai matuƙar mahimmancin da yana da buƙatar ku bashi listening ears, amma sai a rufe idanu, sai a ce mata ki koma ki je ki ci gaba da haƙuri. Ban gane wani haƙuri kuke magana ba. Yarinya ta kawo muku kashedi cewa ba a ci da ita, ba ta ce ne ba a bata mai daɗi ba, ba a ci da ita, sai ku ce ta koma ta ci gaba da haƙuri. Ban gane wani haƙuri kuke nufi ba. Yarinya ta kawo ƙara cewa ba a ba ta haƙƙinta na aure, ta ce watan ta kaza rabanta da mijinta ya haɗa shimfiɗa da ita, sai ku ce ta yi haƙuri ta koma ta zauna. Wani irin haƙuri kuke nufi? Yarinya ta kawo ƙara miji na mata dukan tsiya, ku ce wai ta yi haƙuri ta koma. Kwanaki akwai wata ƙanwar abokina wanda mijinta ya dake ta har ta suma. Da ni aka je ana ta case ɗin. Wallahi na kalli mijin, na ce mishi na rantse da Allah, in 'yata ce ko ƙanwata ce wanda nake da iko a kanta, na rantse da Allah sai na ɗaure ka. Dan ba yanda za a yi in haifi 'ya, in mata tarbiyya, in baka, in mata tarbiyyan da ka gani har kai kwaɗayi, sannan ka je ka dinga dukan ta kamar jaka, ka dinga azabtar da ita. Mata da yawa they are going through a lot irin waɗannan abubuwan, ba labari ba ne, muna gani. Ka ga mutum yana zagin matansa zagi na cin zarafi. Ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya ci mutuncin danginta, ya tozarta ta, ya wulaƙanta ta, ya muzanta ta, ya ƙunsa mata baƙin ciki kala-kala. Kawai shi yana taƙama saboda an ce shi namiji ne. Wallahi azim, wannan rigan da aka ce kai namiji ne, ba dama aka baka ka zalunce ta ba. Da kai da ita duka bayin Allah ne. Duk wanda ya cutar da wani a wannan zamantakewan sai Allah ya sa kan yawa ɗaya. Shi yasa ina faɗa, ina ƙara faɗa. Da yawa daga cikin mazaje za su shiga azabar Allah, za su shiga cikin wuta ta sanadiyan matayensu. Da yawa daga cikin mata za su shiga wuta ta sanadiyan mazajensu. Saboda haka kowa ya kiyaye. Wannan abu ne wanda Allah ya yi shi don a samu rahamarsa. Kar ka sake aure ya zama dalilin da za ka shiga azabar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wato